Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu biya wannan makaranta ta mai albarka ta Alfasaha Institute Online. Barkamu da sake saduwa a wani bidiyon mu na daban. Ni na Ammar Abdul Mumin Muhammad. A yau insha Allah za mu yi bayani a wannan bidiyon mu, ko za mu yi karatu akan kurakurai a wani Ramadan. Wasu kurakurai ne wanda wasu da yawa daga cikin mutane suna aikata su, wanda wasu daga cikin wannan kurakurai suna ɓata azumin, wasu kuma suna rage wa azumin lada. Almuhim, Allah ya kare mu daga wayannan kurakurai. Dan wa idan kai wannan shine farkon ziyarta ka wannan tasha ta mu ta Alfasaha, ka yi ƙoƙari ka danna subscribe, ka danna alamar karrawa, ta yadda bidiyon mu na gaba insha Allah da zarar mun dora zai same ka. Ƴan uwa, yau za mu bayani akan kurakurai a wani Ramadan. Wasu kurakurai wanda yawa daga cikin mutane suna aikata su ba su sani ba, wasu kan ma sun sani. To almuhim, wannan kurakurai suna iya sawa azumin naka ya tashi a babu, ko kuma su rage ladan azumin, ko kuma ka tashi ma azumin kawai ishirwa da yunwa ce kawai kai. Allah ya kare mu daga shiga irin wa'innan kurakurai. Kuskure na farko shine gafala da kan zikirin safiya da yamma da ambatan Allah subhanahu wataala da kuma tuba zuwa ga Allah. Wallahi wannan kuskure ne, domin watan Ramadan wata ne wanda ya kamata mazra'atul ibadi, guri ne wanda ya kamata mutum ya wanka, ya wanke kashi da dukkan wasu laifuka. Da haka ana buƙatar lokacin da kake cikin azumi ka tawaita istighfari, ka yi tawaita zikiri, hailala, tasbihi, ka yawaita karatun Qur'ani, musamman ma karatun Qur'ani a Ramadan, domin a cikin watan Ramadan ana lullumka ayyuka ne. Karatun Qur'ani ana lullumka ladan shi, istighfari ana lullumka ladan shi, zikiri, hailala, tasbihi ana lullumka ladanta. To da haka mutum ya kasance ya wuni bai ambaci Allah ba, wai ka wuni kan aji baka istighfari ba, wai ka wuni kan aji baka ɗauki Qur'ani ba, wallahi ka da kanka, kuma kuskure ne. Domin azumin ba wai kawai yunwa da ishirwa wacce ake buƙata ba, ana buƙatar bakinka da kunnuwanka da ma'ana da kafafuwanka su yi azumi. Bakinka ya azumi ta wajen karanta Qur'ani da istighfari, ka yi ta tuba zuwa ga Allah, Allah ya yanke maka, Allah ya yahe maka kurakuran da ka aikata a baya. Domin Ramadana dama ce wadda mutum zai yi ta istighfari, ya yi ta karatun Qur'ani, ana lullum kalada kuma ana yafe kurakurai. Allah sa mu gyara wannan kuskure. Kuskure na gaba shine wasu masu azumin na tunanin watan azumi ko wunin azumi wuni ne kawai na ayi ta bacci, wuni ne na ayi ta hutu, especially matasan da ba su da aikin yi. Zaka samu mutum ya kwanta bacci tun bayan asuba, in ma ya asabal ya yi ta bacci, bai yi azahar ba, bai yi la'asar ba, sai kusan gab da sharwa ya ce a tada ni an kusa sharwa. Shi mai hikima sha nan yawa Allah wayo, bai sha wahala ba, bai wani na wani aiki ba. Almuhim, abu na farko bai yi salloli ba. Shi ko babu azumi ga mutumin da ya yi wuni bai yi sallolin farillai ba, kamar yadda Usaimin ya bayani. To wannan kuskure ne, tunanin cewa wani Ramadan kawai wuni ne na kai ta hutu, a je masallaci a kwanta kalkashin fanka a ta hutu, ko a tafi ɗaki a zuba ruwa a ƙasa a kwanta a ta birgima. Wallahi wannan asara ce, wannan kuskure ne ga mutumin da yake azumi. Kada ya ɗauke shi a matsayin hutu, a'a, ya ɗauke shi a matsayin wannan wani Ramadan wuni ne wanda zai riƙa ayyuka na alkhairi, domin Allah sa shi cikin yantattun bayi, domin Allah ya yi masa kurakuransa. Kuskure na gaba, wasu masu azumin sukan jinkirta yin sallar azahar da la'asar saboda yawan bacci da suke, kamar yadda na yi bayani. Za ka samu mutum bai azahar bai la'asar saboda bacci da yake yi. To wannan kuskure ne, dan uwa. Usaimin ya ce babu azumi, ya yi fatawa kan cewa babu azumi ga mutumin da wato baya yin sallolin farilla. To ina azumin ka yake baka yi azahar ba? Ina azumin ka yake baka yi la'asar ba? Sai wai kusan magariba ne zaka haɗo su ka yi. Wannan ƙwarai da gaske kuskure ne wanda ya kamata mu kiyaye. Kuskure na gaba shine wasu masu azumin suka yi sakaci a wani Ramadan ko a wani azumi da kuma ɓata lokacin ta hanyar ma'ana wato taro a tituna da dandali, ko ta hanyar kallon fina-finai, wanda wa'annan suna tasiri wajen rage lada. Wallahi wani ɗaukan wani azumi kawai wani na kallon seri, ba shi da aiki. Wallahi ashbent cat daga ta da kwana kawai seri. Wani Ramadan mako ya ɗauki Qur'ani ya karanta, wani Ramadan mako ya istighfari, a kawai kallon fina-finai da seri. Shi wai a nihin shi wannan wasu abubuwa ne wanda zai amfani da su wai domin kai ɓata lokaci. Subhanallah, kai da ya kamata ka ɗauki Qur'ani ka samu lada, kai da ya kamata ka istighfari ka samu lada, a sai ka mai da wani Ramadan ko wani na kallon seri da fina-finai. Wannan kuskure ne, Allah samu gyara. Kuskure na gaba, wasu masu azumin kan yi zagi da ƙarya da shaidar zur da kuma giba da annamimanci alhalin suna azumi. Wani Ramadan za ta yi ƙarƙashin inuwa a zamna da suna ana shan iwa, amma ana yi da mutane. Kun yi da wancan ta wuce, kun yi da wannan ya huce, kun yi da baban wane, kun yi da tsohon wane, kun ɗauko maganar wane a teburinku na hutu. Ba ku da aiki a wani Ramadan sai da mutane, ba ku da aiki a wani Ramadan sai zage-zage, ba ku da aiki da azumi sai shaida wane kaza ne. To wallahi kul hadisi ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wasu da yawa daga cikin masu azumi, wallahi falaysa lillahi hajatan, Allah baya buƙata.
An yada ta'amuhu wa sharabu. Man lam yada qawla zur wal amalu bihi falaysa lillahi hajja an yada ta'amuhu wa sharabuhu, kamar anda annabi ya faɗa. Duk mutumin da bai bar sai da zur ba, duk mutumin da bai bar yi da mutane ba, duk mutumin da bai bar ƙarya ba, alhali yana mai azumi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allah ba shi buƙatar yunwarsa da ishirwarsa da ya bari. Ba shi buƙatar yunwarsa da ishirwarsa da ya bari. Ka ji da kyau, kana azumi, kana ƙarya, kana annabimanci, kana gulma, to Allah baya buƙatar yunwarka da ishirwarka da ka bari. Da haka wa mu yi ƙoƙari ka kame bakinka. In a fada ake an ɗauko magana wane, ishiru. In ba za ka hana ba, kada ka shiga, domin wallahi ka je ka yi azumin a kwashi lada a kai mishi. Allah sa mu gyara wannan kuskure. A wannan suna kurakurai wanda mafi yawa muke aikatawa. Za mu takaita a nan gurin domin kan mu tsawaita, mu gama a bidiyon mu na gaba. Dan kada ka bar wannan bidiyo wajen kada ka yaɗa shi, domin wani kam yana irin wannan kurakura, amma da ya ji wannan bidiyon sanadiyyar ka tura mishi sai ya gyara, kaga sai ka samu lada. Allah sa mu gane. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.